Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin karatun littafin Mata Rahama Ne. Za mu tashi kashi na huɗu. Abin da Baba Rakiya da Laure suka ɗauki wannan tafiya karatun na Safinatu shine shargalle da sharholiya. Baba Rakiya ta ce ma Laure ta yi mai karatun boko zai tsinana musu banda taɓewa. Shi kan shi mahaifin nasu, a lokacin da mahaifinsa ya matsa min wai sai ya yi boko, maimakon ya bar mini shi ya yi talla, mai bokon ya tsinana mishi. Ba a ƙarshe ni na bashi jari ba wanda yanzu yake riƙe da iyalansa. Laure ta ce, "Wallahi baba, gara shi namiji ne, amma ina amfanin bokon ɗiya mace? Ba ga 'yan matan makarantar nan ba suna ta yin cikin shege?" Baba Rakiya ta yi shiru ta ce, "Maganar ki fa gaskiya. Abin da yasa ba zan hana tafiyar Safina makaranta ba, domin na ga sai shegen yawon tsiya, amma ko nonon kirki bata fara ba. Hakan nan ba ta da wani saurayin kirki, da sai na ce baban sa Awwal ya aurar da ita. Amma da zarar na ga ta samu mai so, zan ce a fiddo ta daga makarantar ya aurar da ita." Ita da hankalin Gwaggo Kyaftin da Halima ɗaya ne. Wato an aika da Safinatu makarantar gwamnatin tarayya ta 'yan mata zalla da ke Ilorin. Ba wai nisan kawai ke damun su ba, a'a, ɗabi'u da al'adun ma sun sha bamban. To a iya sanin su da ƙoƙarin su, ba su da mai taimakon a yi mata Safinatu transfer ta dawo nan kusa da gida. Don haka sai suka soma tunanin hana Safinar zuwa makarantar, a jira idan jarabawar jiha ta fito sai a kai ta can. To a lokacin da ta jiha ta fito, sai Safina ta ci zuwa Kabomo. A nan ne Safina ta kafe kai da fata akan tafi son zuwa Ilorin. Malam Ado, ɗaya daga cikin 'ya'ya da Gwaggo Kyaftin ta raina a gidan marigayi, ya ce, "A gaskiya Gwaggo, in dai karatun kuke son Safina ta yi, to a barta ta je Ilorin, domin Allah shi ke shirya bayansa, hakan nan shine mai karewa. Don maganar nisa ke damun ku, na ɗauki alkawarin zan riƙa saka Safina a gaba ina kai ta har Ilorin hankali kwance, ko a haka hankalinku ba zai kwanta ba?" Gwaggo Kyaftin ta ce, "To ai shi kenan, ka yanke hukunci kuma Allah ya kare bayansa musulmi a duk inda suke." Aka amsa da amin. Asusun Safina ba a ma kalle shi ba, domin kawu Tasi'u ya sai mata komai na abin da aka yardar musu su kai makaranta. Sannan Malam Ado ya saka Safina a gaba suka nemi motar Kaduna daga Dutsen Ma. A Kaduna ne kuma suka nemi motar Ilorin Sambal. Sun wuni cur a hanya, don haka yamma likis ya kai Safina makaranta. Lokacin da malaman suka gama Safina checking, sai suka bata ɗakin su. A nan ne suka ce ma Malam Ado ba lalle dole ne sai ya riƙa kawo ta ba, akwai motar da za ta riƙa kawo su, sannan akwai wadda za ta riƙa maido su har cikin birnin Katsina. Daga nan kowace yarinya sai ta gane gidansu. A cikin daren nan Malam Ado ya nemi mota mai zuwa Zaria, ya yi sa'a kuwa ya samu. Ƙarfe 4 daidai na sulusin dare suka isa Zaria, sai da ya yi sallar asuba sannan ya nemi motar Dutsen Ma. Bai so mai isa gidansa ba sai da ya isa gidan Gwaggo Kyaftin. Ya dira, ta yi mamaki da farin cikin ganinsa, ya tabbatar mata komai lafiya lau. Ta ce, "Sai ka tsaya na kawo maka abin karya kumallo." Ya ce, "Wallahi Gwaggo, bani iya cin komi, bacci kawai nake so na yi." Ta ce, "To Allah ya huce gajiya, a gaida man yaran da bai ɗakin." Ya ce duk za su ji, a yi wa su Haliman bayanin cewa mun isa lafiya kuma na dawo kalau. Safinatu Aminu Dutsen Ma ta kasance cikin yanayin damuwa da rikicewa da sabon yanayin da ta tsinci kanta. Da farko dai tana iya ƙirga Hausawa 'yan uwanta a makarantarsu, hasali ma sai ta iya rantsewa su ɗin ma ba sa jin Hausa, domin kuwa duk sun saje da sauran ƙabilun. Sai da ta samu kwana 30 cur kafin ta yi zance da harshenta na Hausa. Wato a hanyar zuwa ɗakin cin abinci kenan ta haɗu da wata ɗaliba mai suna Kulu, 'yar asalin ƙasar Kano. Sun dai gaisa sama-sama, kowace ta kama hanyarta. Safinatu ta bi Kulu da kallo, a cikin ranta ta ce, "Oh ni Safina, haka rayuwar take? Babu mai lokacin wani a wannan makaranta illa harkar karatu wadda ita ce ta haɗa su." Safinatu ƙawarta ɗaya wato Bimbo sun shaƙu sosai da junansu, ajinsu ɗaya amma ɗakin kwana daban ne. A kullum suna manne da juna, babu mai jin yaren wani. Ita Safina tsantsar Bahausa, ita kuma Bimbo tsabar Yarabanci. Don haka da harshen Turanci sukan yi zancen su. Wannan ya sa cikin ɗan lokaci ƙalilan Turanci ya mamaye bakin Safina. Ba ta shakka ko tsoron magana, ya zama tilas shine yarenta dare da rana ko tsakar dare. Safina bata san cewa Bimbo ɗiyar wani bace sai ranar ziyarar ɗalibai. Sanin cewa babu mai zuwa ganinta, sai ta nufi ɗakin karatu don yin bitar littattafanta. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ya ƙara sa danƙon abotarta ita da Bimbo. Ko da Bimbo ta duba Safina a ɗaki bata ganta ba, sai ta doshi ɗakin bitar karatu. Ta san lalle za ta iske Safina a can. Ta ɗan kai mata duka a baya ta ce, "Hello my friend, ina son ki zo ku gaisa da mamana da ƙannena." Safina ta ce, "Haba dan Allah, har sun iso?" Suka riƙe hannayen junansu. Tafiya tiryan tiryan har inda iyayen Bimbo suka shimfiɗa makekiyar darduma, ga abinci nan kala-kala sun baje. Innar Bimbo ta jawo hannun Safina ta riƙe suna gaisawa. Ta ce, "Sunanki na da garɗi, waye baki sunan?" Safina cikin dariya ta amsa da, "Mama na ce ta zaɓar min sunan." Sun ɗau lokaci mahaifiyar Bimbo na yi mata tambayoyi cikin sakin jiki da wayewar fuska, har sai da ita ma Safina ta ji tamkar tana cikin ƙabilunta Hausawa.
Innar Bimbo ta ce ta saka hannu ta ce ta ci abinci, domin Bimbo ta ce ba za ta ci komai ba sai friend ɗinta idan za ta ci. Safina ta ci abinci sosai wanda ko a gidansu bata taɓa samun irinsa ba. A nan kuma innar Bimbo ta yi na'am da abotarsu domin ta amince Safina nitsatsiyar yarinya ce mai cikar hankali da sanin abin da ya kawo ta. Tun daga wannan lokaci mahaifiyar Bimbo ba ta iya aiko ma Bimbo sako sai dai ta aiko da guda biyu, na Safina da na Bimbo. A daren da za a yi musu hutu ne suna kwance a gadon Bimbo. A sannan ne Bimbo ke ce ma Safina babanta ya yi alƙawarin kai ta umara, ta kuma biya Misira ta siyo abin da ranta ke so in har ta kawo sakamako mai kyau. Safina ta yi tsan da ranta. Wai wane ne wannan uban na Bimbo ne da har zai yi mata irin wannan alkawarin bayan ita ko kasuwar Sabon Garin Kano mahaifinta ba zai iya kai ta ba? Cikin harshen Turanci kamar yadda suka saba magana, Safina ta tambayi Bimbo aikin mai babanta yake yi. Bimbo ta rintsa ido ta yi murmushi ta ce, "Au, baki sani ba ashe, mahaifina ai shine gwamnan Oyo State." Safina ta yi dum, ƙirjinta ya buga dam, ta ce, "Ikon Allah, ke Bimbo, ni fa babana talaka ne." Bimbo ta tsorata da ganin yadda Safina ta rikice, ta ce, "Shine me? Menene bambanci na da ke? Ba Allah ne ya halicce mu ba duka? Kina tsammanin yanzu a cikin makarantar nan ba sai ki fi ɗiyan shugaban ƙasa mukami ba? Sai mai ƙoƙari yake zama wani abu a nan. Idan ni ɗin nan ba mayar da hankali ba, wallahi sai ki fi ni matsayi a komi." Safina ta yi shiru tana sauraron Bimbo. Abu ɗaya a nan ya dace da ɗan adam ya yi tunani, wato irin wannan kan faru ne a zamanin makarantun da, a lokacin masu kuɗi da masu mulki kan cakuɗa 'ya'yansu da 'ya'yan talakawa. Banda irin wannan zamanin da ake rarraba 'ya'ya. Masu duniyar kan manta ne da baiwar Allah. Idan kuma da za a yi dogon nazari da bincike, za mu iya gano cewa 'ya'yan talakawan da can ɗin ne ke mulkin jama'a a yanzu, kuma su ne masu kawo rarrabe-rarrabe a game da ilimin 'ya'ya a wannan zamanin. Su sam sun manta a da can sun yi ilimin su ne cikin 'ya'yan mulki da 'ya'yan masu kuɗi da dai sauransu. To ko yanzu ɗin ma a riƙa la'akari, 'ya'yan da aka kashe kuɗi akan bambancin ilimin su ba su ne ke mulkin ƙasar ba. A'a, 'ya'yan dai talakawan nan ne. Saboda haka jama'a, ina son binciki kawunan mu a nan. To wannan saƙon Anti Bilkin Funtuwa ne a cikin littafin nan. To ƙawancen Bimbo da Safina dai ya ɗauri raɗam. Kowacce ta isa gida tana mai tunanin 'yar uwarta har da 'yar damuwar rashin ganin juna. Safina na isa gidansu mahaifiyarta ta soma cin karo da ita. A nan ne Halima ta dube ta ta yi dariya, ita ma Safina ta yi mata dariyar. Wannan ita ce magana a tsakanin yadda Halima ke jin kunyar Safina, ita ma Safinar wani lokaci kunyar tata take ji, amma kuma idan ka ji sun tsuge da hira su biya ɗaki, wallahi sai ka rantse ƙawayen juna ne. Safina ta aje kayanta bakin ɗakin mahaifiyarta, sannan ta doshi ɗakin Laure kishiyar uwar. Ta yana labule ta shiga ta ce, "Au, innarsa Awwal, bacci kuke ne?" Ta miƙe zaune ta ce, "Kamar maganar Safina nake ji." Ta amsa da, "Ni ce mana inna, ina yininku? Ina Baba Rakiya fa?" Innarsa Awwal ta ce, "Duk lafiyar mu lau. Ai baba ta je ƙauye wajen cikon kalwarta, amma yanzu muke sa ran ganinta." Safina ta ce, "To sa Awwal fa?" Ta ce, "Sun je Islamiyya. Amma ita Binta baba ta tafi ƙauye da ita." Sai kuma ta ce, "Kai Safinatu, duk kin yi dan wuya a makarantar, ya dai?" Sai ta ce, "Ina kin koga makarantar babu wani wahala, wallahi ana kula da mu, sai dai saboda kewar yan uwa kawai kan dame ni." Ta koma ɗakin mahaifiyarta ta shirya kayanta a gefe ɗaya, sannan ta sunce ta ɗaura zani ta yafa tawul ta nufi kewaye don ta yi wanka ta fito ta gabatar da alwala don yin sallar azuhur da la'asar. Tana cikin yin sallar ne ta ji shigar mahaifiyarta ta ajiye mata kwanon abinci ta ƙara ficewa. Daga can tsakar gida ne ta ji fitowar innarsa Awwal har tana cewa innarsa Sakina, "Ashe bakin yan hutu gare mu yau a gidan." Sai Halima ta dube ta ta yi murmushi ta ce, "Ka ji dai Laure da wani zance, daman can ai mu muna da yan hutu." A nan ita ma Laure ta yi yar dariya ta ce, "Kai si innar Sakina ba dama." Safina bata samu sukunin yin hira da mahaifiyarta ba sai da su Sakina da sauran yara suka dawo Islamiyya. A nan fa gida ya kaure da ihu da shewa na murnar ganin babbar yaya. Sakina ce ta dame ta da tambayar, "Yaya, ta nawa kika zo?" A nan ne Safina ta ɗan ɓata rai ta ce, "Ta takwas." Ita ma Halima mahaifiyarsa ta zaro ido a tsorace ta ce, "Subhanallahi, wasa kike yi ko? Yaya wadda ke yin na ɗaya zai koma baya haka?" Ta ce, "Inna, wallahi na shiga rudani fiye da zatonki. Na fara ɗaukar darasi a aji domin bana gane turanci sai a hankali da taimakon ƙawata Bimbo." A nan gaba ɗaya su Rukayya da sauran yara aka kwashe da dariya. Rukayya ta ce, "Menene kuma Bimbo? Duk ki rasa ƙawa sai bayar ba?" Safina ta ce, "Tabdijan, an ce miki akwai Hausawa ne a makarantar? Kwata-kwata fa ba mu fi mu 10 ba. Ke sai ma faki wata baki ji an yi zance da harshen Hausa ba." Sakina ta ce, "Gaskiya ina son irin makarantar ku, Allah ya sa a kai ni can." Baba Rakiya ta dawo. A zahiri Binta ta nuna murna da ganin yayarta Safina, yayin da Baba Rakiya ta riƙa riƙe baki tana taɓe shi. Wai me ya mayar da Safina haka kamar yar shirwa? Safina ta ce, "Ni wallahi baba lafiya ta lau.
Baba Rakiya ta ce, "Anya lafiya? Gaskiya ba zan amince da wannan ramar ba domin ban ga dalili ba. Bokon me?" Babu wanda zai yi mamakin faɗin Baba Rakiya domin an san cewa Safina na ɗaya daga cikin jikokin da take so sosai a gida. Malam Aminu, mahaifin su Safina, ya zauna dirshan a ɗakin Halima, ya yi ma report ɗin Safina kyakkyawan nazari, ya fahimci komai, ya kuma gamsu a matsayinsa na tsohon malamin makaranta. Sai waiwaya ya kalli Halima ya ce, "Ke kina ma ƙorafi Safina ta ja baya, ina ta ja bayan bayan ta ci gaba da samun ɗaukaka? Duk abin da ake so ɗalibin ƙwarai ya samu to ta samu. Dan dai ba za ki iya fahimtar hakan ba ne sai an yi muku dalla dalla. An ce ita ce ta zo na ɗaya, amma ni na gamsu, na amince da Safina na cikin sahun farko na masu ilimin Najeriya. Amma fa wannan rama ta ta isa, wai babu abincin kirki ne a makarantar?" Safina ta ci gaba da 'yan rantsa-rantsa na kare makarantar ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata da karatun Mata Rahama Ne kashi na huɗu, sai kuma idan mun haɗa a kashi na biyar in Allah ya yarda.